أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Al'ummar musulmi da muka haɗu da ku a wannan farfajiya mai albarka gefen masallacin Ibnu Abbas, wannan masallaci mai albarka da ke Ashama, Accra, ƙasar Ghana. Gaba ɗayanku muna yi wa juna gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 25 a ƙidayarmu ta Najeriya ga watan Zulƙa'ada shekara 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina tsammani ko 26 ne ko? 26. Wannan kuma shine ya dace da 6 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Hakika muna cike da farin ciki. Muna cike da farin ciki da ni'imar da Allah ya mana ta musulunci. Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam wa kafa bil Islami ni'ma. Sannan kuma dukkanmu mun ji daɗi a yanzu da jin sautin ayoyin Alƙur'ani da wannan ɗan yaro Ja'far Ali, Allah ya masa albarka, ya karanta mana. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙayatar da ni a nan Ghana daga ziyarata da kuma 'yan Ghana tun kafin ma in zo Ghana, da ƙoƙarin da suke yi na ɗora 'ya'yansu a kan tarbiyya irin wadda su suka samu. Wannan yaro da ya karatu da haifuwarsa da rayuwarsa duka a Turai ne, a ƙasar Jamus. Amma babansa, saboda son addinin Musulunci da son Alƙur'ani, kai ka ji mamakin ta yaya aka yi a tsakiyar Turai a ɗora yaro akan hadda Alƙur'ani irin haka, alhali ga munan manya daga cikinmu mu kuma ba mu kai kamansa ba. Wa antum tutla alaikum ayatullah, gashi ana karanta mana ayoyin Allah a ko'ina. Muna jin karatu, muna da makarantun Islamiyya, muna da damammaki da za mu yi karatu, mun bar daman ta wuce mu. Amma wanda yake so ya samu, duk wanda ya nema kuwa Allah zai bashi. Na halarci lokacin da wannan yaro ya yi takara a cikin gasar karatun Alƙur'ani ta yara da matasa a ƙasar Jamus ɗin, kuma wannan yaron shi ya yi na ɗaya shekara kusan 2 kenan da ta wuce. Sai gashi yau kuma Allah ya sa ya zo Afirka, kuma har mun ji yana karanta mana Alƙur'ani. Wannan koyi ne da tsarin annabawa.
Da Allah ya ɗora annabawa akan shiriya kuma suka nemi ‘ya'yansu masu gaje su a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ɗaukaka Annabi Ibrahimu alaihi salam har ya ce da shi, inni ja'iluka linnasi imama. Amma Annabi Ibrahim ya yi addu'a, qala wa min dhurriyyati, ya ce, ya Allah ka sa zuriyata su ma su gaje ni. Kowa yana so idan ɗansa ya tashi ya gaje shi akan aikin alkhairi. Addu'ar Annabi Zakariya, fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Ka bani ɗa wanda zai gaje ni akan alkhairin da nake kai kuma ya gaji iyalan Annabi Yaqub, iyalan Banu Isra'il. Shi Annabi Yaqub wato ya zama ɗana ya gaji abinda Annabi Yaqub alaihi salam ya bari na annabta. Yana daga cikin albarkar da na gani a nan garin, malamai da yawa Allah ya ɗora su akan wannan tafarki na zurriyatun ba'duha min ba'd. Uba yana kan tafarki, ɗansa ya zo ya gaje shi, har jikansa ma ya zo ya gaje shi. Mun ga wannan akan babanmu marigayi mujahidi malami murabbi a Sheikh Tawfiq Bakari rahmatullahi alai, inda ya haifar da ɗan albarka Anas Tawfiq, ya ɗora daga inda babansa ya tsaya. Mun ga irin wannan misali mu a cikinmu a nan, inda muke da Sheikh Muhammad Umar, na'ibin imam kuma jagora a wannan masallaci na Ibn Abbas, wanda ya gaji babansa Sheikh Umar rahmatullahi alai. Sannan kuma su Fauzan an haddace Alƙur'ani har ana jagorantar mutane. Babu wani abun alkhairi da za ka yi a duniya kamar ka sama wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama magada, wanda duk ya haifi yaron kirki ya masa tarbiya har ya zama mai da'awa a musulunci, wannan ya yi gudumawa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sama masa magada. Magadan annabawa kuwa su ne malamai. Kuma kowane malami da kaga ya samu nasara a cikin harkarsa ta malanta, za ka samu yana tutiya da cewa akwai gudunawar iyayensa. Shi yasa kuma ya ƙara ƙayatar da ni yadda 'yan uwa da abokan arziki 'yan ƙasar Ghana waɗanda suka haɗa wannan ƙungiya ta Nurul Bayan suke ta hoɓɓasa, musamman waɗanda suke zaune a ƙasashen Turai, akan damuwarsu akan nan gaba dangane da tarbiyyar 'ya'yansu. Na tattauna da su tafiya ta Turai akan damuwar su ba shine kaɗai abin duniya da abin abinci da suka yi ƙoƙarin nema na halal ɗinsu ba, a'a, damuwarsu makomar tarbiyyar 'ya'yansu yaya za ta kasance idan sun tashi a tsakanin tsari irin na rayuwa irin na Turai. Wannan yasa suke samar da irin wannan, saboda su 'ya'yansu ya zama suna da ma'wa, sannan 'ya'yan waɗansu ma su samu makoma. Allah ya ba mu makoma mai kyau. Allah ya albarkaci zuriyarmu. ‘Ya'yan uwana, wannan duka yana nuna mana muhimmancin gaba ɗayanmu mu haɗu mu nuna sadaukarwa da bayar da gudumawarmu ta hanyar da za mu iya domin ci gaban addinin Musulunci. Wannan shine taken nasihata a gare mu: sadaukarwa Domin addinin Allah. Addinin Musulunci yana buƙatar mu mu nuna sadaukarwa, mu nuna jajircewa. Kowa daga cikinmu ya duba ya ga wace irin gudumawar yake bayarwa, wace irin gudumawar ya bayar a baya, kuma wace irin gudumawar yake da ƙarfin da zai iya bayarwa a nan gaba domin addinin Musulunci. Mana amanar wannan addini, ka kai shekara 40 amma kai baka yi wa addinin Musulunci komi ba, sai dai kai ne za a ce addinin Musulunci ya maka. Muna son addinin Musulunci a baki, muna ƙaunar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a baki, muna son Ubangiji a baki. Amma duk wannan so da ƙauna da muke yi wa Allah da manzonsa da addininsa, Allah yana so ya gani a zahiri me muka yi wa addini. Aikin da duk za ka yi wa addini yana bukatan sadaukarwa. Abin da ake nufi da sadaukarwa shine yin gwagwarmaya da shiga cikin al'amura na addini ba tare da neman a yi maka sakayya a duniya ba. Ka sadaukar da abu mai tsada wanda kake ganin darajarsa da kimarsa a cikin rayuwarka saboda addininka. Abubuwan da suka fi girma a wurinmu a rayuwarmu abubuwa guda uku ne. Ta yaya za ka iya sadaukar da su saboda addini? Abin da ya fi komi girma a wurinka shine ranka. Shin za ka iya bayar da ranka wa addini? Za ka iya bayar da kanka ga addini? Za ka iya sadaukar da lafiyarka ga addini? Abu na biyu da yake da tsada da daraja a wurinmu shine lokacinmu. Kowa daga cikinmu yana da rai, zai iya bayarwa. Kowa daga cikinmu yana da lokaci, zai iya bayarwa. Lokacinka shine abu na biyu mafi daraja a wurinka a matsayinka na ɗan adam. Shin za ka iya ba da lokacinka da damarka wa addini? Sannan abu na uku shine dukiyarka. Dukkan abin da ka samu, ka tabbatar daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da yake gare ku na ni'ima daga Allah yake. Shin za ka iya sadaukar da wani abu ga Allah daga cikin abin da Allah ya baka? Waɗannan abubuwa guda uku, manufar nasihar mu ita ce mu yi wa kanmu hisabi. Shin muna iya sadaukar da su saboda Allah, saboda addinin Allah ya ci gaba? Wannan addinin ya ci gaba da sadaukarwar waɗansu ne, kuma sakacin waɗansu da rashin gudumawa ko sadaukarwar waɗansu bai hana addini ci gaba ba. Allah ya yi alkawarin zai sa addininsa ya ci gaba. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal mushriku walau karihal kafiru. Sannan kuma Allah ya yi alkawari cewa zai taimaki wanda ya taimake shi, wala yansuranna Allahu man yansuru. Wannan addini ko mun tashi mun yi ko ba mu tashi mun yi ba, wallahi wannan addini sai ya cika, kuma wallahi wannan addini sai ya ci gaba. Mu kawai za mu zamo kamar makamashi ne da Allah zai yi amfani da mu wajen haskakawa, amma ko babu mu Allah zai haska kayansa. Amma za ka ji daɗi a ce Allah ya yi amfani da kai wajen haskaka addini. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan ka ƙi, wasu ba za su ƙi ba. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha Wallahu dhul fadlil azim. Allah ce ya waɗanda suka yi imani, duk wanda ya ridda daga cikinku ya bar addininsa, to ba zai sa addini ya tsaya ba, shine zai tsaya. Allah zai kawo waɗansu waɗanda Allah yake son su, su ma suna son Allah, suna masu sauƙi da ƙasƙantar da kansu ga 'yan uwansu muminai, amma masu tsanantarwa akan kafirai. Suna yin gwagwarmaya akan tafarkin Allah kuma ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Nasihar mu ta ginu ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim, wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu waɗanda aka yi wa mutane rigegeniya da wawasu, aka kwashe aka bar su, sun yi sakaci sun bari har waɗansu sun tafi da su. Waɗannan ni'imomi guda biyu su ne as-sihhatu wal faragh, lafiyarka da damarka. Wannan lafiyar taka ta fara da ranka, domin in baka da rai ba a ƙirga ka cikin masu lafiya. Kaga ko mun ce abu mafi daraja a gare ka da zaka iya sadaukarwa don addini shine ranka da lokacinka. To ranka ɗin nan yana cikin siharka. Wal farag, da samun dama, shine lokaci da kuma abun hannunka. Akwai wanda yana da lokacin, amma ga wani abun da za a yi ba zai iya ba. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam' hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah ce daga cikin sahabbai akwai waɗanda da aka ce su kawo gudunmawa domin a tafi yaƙi, suka zo suna kuka a gaban manzan Allah sallallahu alaihi sallama akan ba su samu abin da za su iya bayarwa ba. Kaga ba su samu dama ba, ba kowa yake samun dama ba, amma idan Allah ya baka dama komin karancinta kana amfani da ita. Shin talauci da wahala irin wadda sahabbai suka sha irinta ne a yanzu muke fama da ita? Wallahi ba haka ba ne. Da yawa daga cikinmu da suke ɗaukan kansu a matsayin matalauta da ba za su iya komai ba a addini, sai dai su jira su ga wane da wane da wane suna yi, wallahi suna kusan zama attajirai in ka kwatanta da lokacin sahabbai. Saboda duk talaucin da kake ciki a yanzu, ban ga mutum talakan da za a wuni a kwana a sake wuni a kwana bai ci komi ba kuma bai sha komi ba. Ni ban ga irin wannan talakan ba. Ko akwai shi a nan? Amma wallahi a lokacin sahabbai akwai waɗanda kullum muna karanta hadisansu, muna ce Allah ya ƙara yarda a gare su, amma sun ji yunwa sama da abin da na faɗa yanzu. Sannan ban ga wani talaka da talaucinsa ya sa baya da rigar da zai sa ko wandon da zai sa ba, sai dai ya makale a gida ko kuma ya ɗauki fatar buhu ya rataya ya fito da shi. Ni dai ban ga wannan talakan ba, ko akwai? Amma wallahi a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda radiyallahu anhum wa radu an, sun yarda da Allah, Allah ma ya yarda da su, amma Allah bai ba su rigar sawa irin wanda ya ba mu ba. Manyan su da ƙananan su. Amr ibn Salima, ɗaya daga cikin sigarun sahaba, wanda aka naɗa shi limanci yana ɗan ƙanƙanin yaro, yana faɗa da kansa cewa an ba shi liman na unguwarsu amma baya da rigar da zai sa ko ƙwaya ɗaya, sai wata tsohuwar rigarsa ta yi guntu ba za ta ishe shi ba kuma bai da wando. Idan ya sunkuya ya yi ruku'u sai al'aurarsa ta bayyana. Mutanen masallaci ne suka tara kuɗi suka saya masa riga ɗaya. Riga nawa? Ɗaya. Wane ne a cikinmu yake da talauci irin wannan da sai an yi karo-karo a sama masa riga ɗaya? Amma wannan bai hana Amr ibn Salima da makamantan irinsa su ma idan an ce a kawo su yi ƙoƙari su kawo nasu ba.
Shin ko kana da labarin Abu Huraira? Allah ya ƙara yarda a gare shi. Ya rawaito mana hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi hadisi sama da 5,000. Ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gan shi, ya ci abinci da shi, ya yi tafiya da shi, ya yi hannu da shi, ya yi sallah a bayansa, ya yi jihadi da shi. Duk wani abun albarka Abu Huraira ya samu, amma bai da abincin da zai ci, Allah bai bashi ba. Kai yanzu Allah ya baka, zaka ci da safe, zaka ci da rana, zaka ci da daddare, wata rana ma har zaka ƙara da nama, wata rana har ka ƙara da shan Fanta, da shan Coca-Cola, da shan Mirinda, da shan, da shan. Duk wannan abun Allah yana baka, Allah bai ba Abu Huraira ba. Yake cewa wata rana yunwa ta dame ni, shi kuma yana jin nauyin ya iya gaya wa wani yana jin yunwa. Sai dai ya tashi in ya ga wani sahabi sai ya tafi. Idan ya ga wani sahabi zai koma gida, sai ya bi shi ya masa rakiya, yana tafiya yana ɗan masa hira, ko sahabin zai ce masa bismillah mu ƙarasa gida ka ci abinci. Shi ba zai iya ce masa yunwa nake ji ba, sai dai sahabin in shi yana da abinci ya ce masa mu ƙarasa in baka abinci. Idan kuma sahabin baya da shi, shi ma haka zai rabu da shi ya koma. Ya ce wallahi wata rana har faɗuwa yake a ƙasa tsananin yunwa, yana birgima a cikin ƙasa. Waɗansu suna ɗaukawa cutar farfaɗiya ce ta kama shi. Ya ce wallahi tsananin yunwa ne, amma ba zan iya ce ina jin yunwa ba. Wannan fa shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa albarkar da babu ɗaya daga cikinmu zai iya samun irinta. Ya cire mayafinsa, ya lulluɓe bayansa mai albarka da ita da shi, sannan ya ce wa Abu Huraira ya lulluɓe wannan mayafin a bayansa, daga ɗimin bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai bayansa. Ya ce ba za ka sake jin wani abu daga gare ni kuma ka manta ba. Amma a haka ka ga wahalar da yake sha. Yanzu don Allah, a irin yadda muke ɗin nan, da mu da su, duk talaucin da muke kuka a ƙasashenmu na Afirka, mun kai irin talaucin da suka yi fama da shi? Amma ka ji irin sadaukarwar da suka yi wa manzan Allah sallallahu har addini ya kai yanzu. Kai mai kai wa addini? Yanzu don Allah ba abun kunya ba ne mu yarda mu mutu a haka, kuma mu je lahira muna neman hanyar da Annabi sallallahu ya bi wa mu je ya cece mu. Ya bar mana wannan addini, ya sadaukar da ransa da dukiyarsa, duk abin da ya samu a duniya. Ya ce nahnu ma'ashiral anbiya la nuras ma taraknahu sadaka. Yace mu annabawa ba a gadon mu, duk abin da ya bari bai bar wa iyalansa ba. Yace ya zama na musulunci. Sahabbansa kuma suka yi ta yin waƙafi. Babu wani sahabi ɗaya da ya samu dama, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi ya ce, face sai da ya waƙafi ya bari saboda musulunci, saboda 'yan baya su samu. Sun gama da lokacinsu, suna yi wa 'yan baya ne. Mu yanzu me muka yi wa kanmu da iyalanmu da 'yan zamaninmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu, ballantana na baya su samu? A zo ana magana akan za a gina abu kaza na addini, za a yi abu kaza na addini, amma sai dai ka ji malamai suna ce ya laita kaumi ya alamu. Malaman nan ba za su iya su kaɗai ba. Malaman nan sun sauke nasu idan suka yi wa'azi suka karantar. Malaman nan ba za su iya a ce su suka karantar kuma su za su ba da kuɗi ba duka a lokaci ɗaya. Duk abin da aka ce a kawo su ma za su bayar, amma su ma suna da iyalai. Amma ku sauran mutane, me yasa ba za ku tallafa ba, sai ku rinka tuna iyalanku kaɗai da 'ya'yanku me za su samu? Idan kuka yi haka, Shin kun yi wa Allah rowa ne? Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya rowa fa bai yi wa Allah ba. Ƙoƙarin da malamai suka yi a nan tsakanin shi marigayi Sheikh Tawfiq da babban malami Imamu Ahli Sunna wal Jama'a wanda na kai masa ziyara yau, Sheikh Umar Ibrahim Imam, hafizahullahu ta'ala wa ra'a, gwagwarmayan da suka yi bayan sun kafa da kuma kafin su kafa wannan ƙungiya ta jagorantar Ahlus Sunna a ƙasar Ghana, wani irin tallafi suka samu. Yau ɗin nan yake nuna mun wani waƙafi na gini da ake ƙoƙarin a yi shekara da shekaru, har yanzu ba a samu dama an kammala ba. Wasu irin mashari' shi Sheikh Tawfiq rahimahullah ya fara assasawa da niyyar cewa ya gani kafin ya bar duniya ya cika su. ‘Yan uwana, da irin haka kuna ji za mu wakilci manzan Allah akan wannan al'umma sallallahu alaihi wasallam? Da irin haka yana ɗaya daga cikin wani mentality namu na 'yan ƙasashen Afirka gaba ɗayanmu ne. Muna da hali irin na muzuru. Garan gaya mana gaskiya. Kai ne za ka zo da nama sai ka ba wa muzuru. Naman nawaye? Naka ne. Amma in ka bashi kace ya san maka, zai san maka? Kai ka bashi fa, kuma ya san kana da wani za ka iya ƙara mishi. Amma inda za ka zo ka kama, za ka ja ko ka ɗan gutsura ka san ma wani, ko ka gwada ka je da zai rinka gurnani, ba zai taɓa yadda ya baka ba, sai ya cinye sai ya dawo wurinka. Haka fa muke wa Allah. Haka fa muke wa Allah. Allah ba mu, in ya baka sai ce to kawo kaɗan, kai kuma ba za ka yadda ka bayar ba, ka zama buzuru kenan. Kana cinyewa kuma Allah ƙara mun. Tsakanin Allah haka muke ko ba haka muke ba? Na ga abun mamaki akan waɗansu mutanen, shi yasa na ce mu 'yan Afirka waɗanda wallahi sun fi mu. Jiya nan muke zantawa da Alhaji Ahmad akan mutanen Turkiya, wanda wallahi da yawa daga cikinsu mun fi su gane addini, mun fi su gane sunna, amma sun fi mu zuciya ta hidima wa addini. Na je babban masallacin da suka gina da manya-manyan ayyuka na project da suke yi a ƙasar Germany, wanda waɗannan mutane wasu daga cikinsu ma wallahi ba sa yin sallah, amma sun ɗauka cewa in dai an ce a kawo na addini, wallahi mutum zai je ko ya yi adashi ko ya yanko daga albashinsa. Dole sun gaya mun cewa wallahi mutum in an ce ya kawo nashi, in aka tashi ginin masallaci za a yanka haraji haraji ne, ba za a ce kowa ya ɗan kawo abin da ya sawwaka sai ka ba da kaɗan wa a'ta qalilan wa akda, ba haka suke yi ba. Sai a dube ka a ga alaman nawa ne samun ka da income ɗinka, sai a ce za ka kawo kaza. Wallahi sai mutum ya kawo ko zai sai da motarsa. In an ce za a haɗa wannan kuɗin daga nan zuwa wata ɗaya, wallahi sai kuɗin nan ya fito. Ka je ka ga irin abin da suke yi, kai ka ce project ɗin gwamnati ne. A tsakiyar Turai za su je su nemi fili mai bala'in tsada su sa wa kansu haraji, wallahi sai sun gina. Su gama da ƙasarsu a Turkiya, su gama da ƙasashen waɗansu a Turai inda su suke zaune, har su shigo ƙasashenmu na Afirka inda ba sa nan su zo suna gina mana. Mu ba mu da kuɗin da za mu gina namu, sai mun jira Larabawa da 'yan Turkiya suna gina mana masallatai. Tsakani da Allah, waye zai sujada a ciki? Ko sau ɗaya fa wani da zai turo kuɗinsa a gina masa masallaci, wala bai taɓa zuwa Afirka ba, kuma bai taɓa taka ƙasar Afirka ba. Amma muna jira idan layya ta yi a turo raguna daga Turai a yanka mana mu cinye, a turo kuɗi a gina mana masallaci. Nan gaba za mu fara tura musu a rinka turo mana bil ɗin kuɗin wuta, in wata ya yi mahala su rinka biya mana kuɗin wuta, saboda mun ga haske mun yi sallah.
Wallahi ina gaya muku tsakani da Allah, ba za mu je ko ina ba addini idan mun ce haka za mu yi. Yanzu wannan wayon da muke ya sa mun yi arziki? Ya sa mun fi su? Kullum muna kwaɗayi a wurinsu. Su kuma suna cirewa. Wallahi, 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 akwai daga cikin Larabawa ko Turawa ko waɗansu mutane da na san mun fi su wadata a ɗaiɗaikunsu, amma wallahi suna yin abin da mu sai dai mu miƙa hannunmu su rinƙa san mana, kuma wallahi ya fi kai ka fi shi. Na zauna a Madina da wani abokina, ana ce masa Umar. Wannan bawan Allah kowane azumi a wurin rumfansa muke shan ruwa. Lokacin ina ɗalibi, inda suke sa dabino da madara da burodi da zaka zo ka zauna ka sha ruwa. Sai wannan yaro, yadda ma muka fara abota da shi shine baya samun mutanen da za su zauna a wurin shi sosai. To in na shigo masallacin manzan Allah sallama, sai sauri in ya hango ni, saboda yana kusa da maktaba inda muke karatu, sai zo ya kira ni, sai in ce mishi ni zan shiga in yi karatu ne. Sai ce to aje jakarka a nan, saboda in ka sauko karka je wajen wani, ka zo ka ci abinci a nan. To da na ga yadda ya damu da gaske, wata rana na zo sai na sauko, sai na ga shi kaɗai ne. Na zo na zauna a wurin, sai na ga kamar zai yi kuka. Na ce me yasa? Ya ce ban samu customers ba. Sai na fara jawo abokaina suka riƙa zuwa muna zama, sai abotanmu ta kullu da shi. To shine yake gamun secret ɗin wannan abun da kake gani na mashru iftar sa'im, yanda suke ciyar da mutane a masallacin manzon Allah sallama da masallacin Makka, inda za ga mutum in ya je yayi azumi, kowa zai ci dabino, kowa zai sha shayi, a ci burodi da sauransu. Shine yake ce mun wallahi da shi da mamansa, babansa ya rasu, da shi da mamansa da ƙanninsa suke yin adashi. Ai kun san adashi ko? Ya ce daga azumi ya ƙare yanzu za mu fara sa asusu, sai kowa in ya ɗan samu wani abu sai ya jefa, ya jefa, ya jefa. Mun riga mun yi budget a kowane wata na azumi in ya zo, da biredi da madara da waye na wata guda wanda za a rinka kawa kuɗin kaza ne. To da ni da mamana da ƙannena ne muke tarawa, sai watan azumi ya zo sai mu fasa asusun, sai mu ɗauka, sai mu siyo na wata guda, shine muke kawowa. Tun daga wannan lokacin ya shiga ƙwaƙwalwata, na ce in Allah ya yarda, ni ko in na dawo ni ma zan fara gwada irin wannan mashru iftar sa'im a kowane azumi. In Allah ya yarda zan gwada yi ni da kaina. Saboda tsakani da Allah jama'a, ya fi ƙarfinka ne? Ba fa dole fa sai ka ci da mutum 10 ko 20 ko 30 ba, a'a, yanzu mutum ɗaya idan ka zo shan ruwa, ka ɗauko abun shan ruwanka ka ce zo mu sha ruwa tare. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man fattara sa'iman falahu ajru, duk wanda ya buɗe wa mai azumi bakinsa zai samu ladan azumin wancan ɗin. Yanzu don Allah muna iya yin wannan? Mutum sai ya ga ya dafa abu mai daɗi sai je ɓuya, yana sauri a sha ruwa a yi sallama ya fita ya je zauna ya cinye shi kaɗansa. Wannan sai ka zo Afirka ne muke da irin wannan mentality. Rowa da son ka ci kai kaɗan ka kar wani ya ganka. Wannan halin muzuru ne ko halin ɗan adam? To yanzu Allah zai yi kyau mu cewa kanmu muzurai? Gashi nan muna ta muzurai da ido. Inda ba don ni ɗan Afirka ba ne sai ku ce na zage ku, amma dukkan mu inna kullum fiha, wannan abun a jikinmu yake. Wallahi sai mun yi maganin wannan, ba wani ne zai mana maganin sa ba. Allah ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda ya rowa yayi wa kansa ne. Jama'a mu cire wa kanmu rowa, kuma mu cire wa kanmu kwaɗayi, sannan mu sadaukar da abu mafi tsada da muke da shi. Wallahi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi ba su ba da annabi kunya ba, ba su ba shi kunya ba sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum wa ardahum. Sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshen ta goma shi da nuna ɗan halacci da kuma sadaukarwa. Shi yasa wannan addini ya cika. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu dukkan taimako da gudumawa har kafin ya bar duniya. Yake cewa ya samu damar isar da saƙo Har yake ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida cewa na isar da duk sako, inda ba don sun tallafa masa ba, falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaru, da zai samu damar wannan? Ba zai samu dama ba. Kuma annabi bai taɓa biyan kowa daga cikinsu ko kwabo ba, kuma ba sa tsammani za su samu, su ne ma ake karɓar nasu. Wannan shi ne sadaukarwa. Su su riƙa sadaukar da rai ne fa, shine mafi girman abin da ɗan adam yake da shi. Rai ne fa suke riƙa sadaukarwa. To wanda zai iya ba da ransa don an ce kawo kuɗi sai ya yi nuku-nuku, ko an ce ba da lokaci, rai fa. Kuma gaba ɗayansu ala tabaqatihim, babu wanda bai ba da tasa sadaukarwar ba, kuma babu wanda bai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan halacci ba. Bari ku ji kaɗan daga cikin misalai. Daga cikin manya maza akwai wani da ake ce masa Anas ibn Nadr, wanda labarin hadisinsa yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Anas ibn Nadr shine baffan Anas ibn Malik, wanda Anas ibn Malik da kuka sani shi aka yi mashi takwara da shi. Yake cewa baffana bai samu damar zuwa yaƙin Badar ba, shine yaƙi na farko ko? Sai rinka takaici, yana cewa ina matsayin barde jarumi, a ce yau an tafi yaƙi da manzan Allah sallallahu alaihi an bar ni a gida tare da mata. Na ga barade waɗanda suka je yaƙi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, la'alla Allah tala'a ala qulubi ahli Badar faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Kai ka ce suna tafiya dukansu 'yan aljanna ne, ni ban samu shiga ba. Yace wallahi idan Allah ya tsawaita kwanana kuma Allah ya sake kawo wani bala'in, ya ce wallahi sai manzon Allah ya gane cewa ni mai gaskiya ne, kuma sai ya ga sadaukarwa ta. Wannan abin da yake faɗa a ransa da gaske yake yi, kuma yana fata Allah ya kawo bala'i don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yadda Allah zai jarrabe shi bala'an hasanan. Ana nan ana nan sai yaƙin Uhud sai ya bijiro. Yanzu ne lokacin gwadawa a ga abin da yake faɗa da gaske ne. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Lokacin da za a gwada labarin mutum da yake faɗa yayi, aka fita za a tafi yaƙin Uhud. Anas ibn Nadr ya fita cikin ƙarfi da karsashi. Malam, za a je yaƙi ne fa, ga takobi kana jin ƙaransa, ga arna sun nufato suna can gindin dutse, za a je a buga da su. Ka fita ka waiwaya, ka ga gidanka, ka ga unguwarku, ka ga abokanka, ga munafukai a nan gefen, su kuma suna cewa ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u, ku koma, za ku je a kashe ku. Amma wannan bawan Allah yana kukan kura, yana kabbara, yana cewa Sa'ad ibn Mu'adh, ya ce kai kaga abin da nake hangowa? Yace wallahi inni la ajidu rihal jannati duna jabal Uhud. Yace wallahi kamshin aljanna nake ji a bayan dutsen nan. Aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, a kan idonsa ana sare mutane, ana yanka wuyansu, ana dukan kafaɗansu da takobi. Waɗansu suka gudu suka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zare takobinsa kawai sai ji kamar an masa allura. Ya ce ya Allah, ina baka uzuri, ina neman hanzari a wurinka akan waɗanda suka gudu suka bar annabinka. Kawai sai ya auka cikin arna, yana sara, yana suka, ana sararsa, ana sukansa, yana duka, yana yanka, ana dukansa, ana yanka shi, har sai da suka kwantar da shi a ƙasa. Ya yi shahada.
Aka zo aka ɗauko gawawwakin sahabbai waɗanda suka yi shahada, wallahi aka kasa gane wane ne wannan. Saboda Jabir ɗan Abdullahi ya ce sai da aka samu sara da suka da yanka da huji a jikinsa sama da 80, babu wani wuri inda fata take inda za ka iya gane wane ne wannan, ta ko ta ina a jikinsa an yanka. Ba wanda ya iya gane wane ne wannan sai ‘yar uwarsa Arrubayya bintu Nadr, ita ce ta zo ta gane shi da ɗan yatsansa na ƙafa. Ko ina an yanka, yankan ɗan yatsansa ne ta gane, ta ce wannan irin na ɗan uwana ne, ya yi kama da irin namu. Wannan bawan Allah a kansu ne Allah ya saukar da minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Daga cikin muminai akwai mazajen da suka gaskata wa Allah alkawarin da suka yi masa. Ya yi wa Allah alkawari, ya cika ko bai cika ba? Allah zai cika masa nasa ko bai zai cika ba? Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza alkawarin da suka yi ba, sun tsaya a kai. Allah kuwa zai cika musu alkawarin da ya musu. Waɗannan mutane ba su da abinci mai isasshe, ba su da riga isasshiya, ba su da kuɗi mai yawa, ba sa da gonaki isassu, amma ka ji abin da suka yi wa musulunci. Kai kuma me za ka iya wa musulunci? Wannan shine Anas ibn Nadar. Ba abun mamaki ba ne, saboda tun farko tarbiyyar ce. Jiya mun yi magana akan tsarkin zuciya ko? To tun farko zuciyar ce take da tsarki, shine abin da za ka fara. Shi yasa jiya muka yi magana akan wannan. In ka samu wannan ka shuka, to duk abin da muke faɗa a yau zaka iya ginawa akai, ba za ka ga yana da wahala ba. Amma za ka ji ba za ka iya ba idan zuciyarka ba ta da kyau. Tsarkin zuciya ya sa haka. Wannan Anas ibn Nadir din shine wanda ya tabbata a hadisi, shi ma cikin Bukhari da Muslim. Wannan yar uwar tasa Ar-Rubayya, wanda ita ce ta gane shi, suka yi faɗa da wata yarinya ta karya mata haƙori. Sai aka kawo ƙaranta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce sai an cire haƙorinki ya Rubayya. Sai aka kira Anas aka ce gashi an ce za a yi kisasi, za a cire haƙorin ƴar uwarka. Sai je roƙe su ya ce ku yi haƙuri mu biya ku kuɗin diya, raƙumi 10 da ake biya a madadin haƙorin ƴar uwata. Ai faɗa suka yi, kuma faɗa ta fi faɗa ne, ita ma ta yi tsokana ne aka cire mata haƙori. Don haka ni ba za a cire haƙorin ‘yar uwata ba, kuɗi kuke so a biya ku. Suka ce su ba sa son kuɗi, sai an karya haƙorinta. Sai zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, ina neman alfarma kar a cire haƙorin ‘yar uwata. Manzon Allah sai ya ce ka yi da su, ni ba zan sa baki ba. Kitaballahi alqisas. Hukuncin Allah shine sai an yanke hukunci, sai an cire wa ‘yar uwarka haƙori, sai dai in sun yafe ko sun ce a basu. Ya ce to ya Rasulullahi, na musu magana sun ce ba su yarda ba. Manzon Allah ya ce to ni kuma ba zan iya tilasta su ba, sai an cire haƙorin ‘yar uwarka. Ya ce haƙorin Rubayye ɗin za a cire? Na rantse da Allah ba za a cire haƙorin Rubayye ba. Manzon Allah ya ce kake rantsuwa? Ya ce wallahi na rantse ba za a cire haƙorin ‘yar uwata ba. Yana gama wannan rantsuwa kawai sai ga mutanen sun zo sun ce mun yafe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cabɗi jam. Ya ce daga cikin bayin Allah akwai wanda in ya rantse sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa, kai kana ciki. Zuciya ce take da kyau ba. Shi yasa ka ji abin da yayi a nan, kuma ka ji yadda ƙarshen ya tafi. Yanzu wani zai ce ka abin tausayi, an sassare shi, an yi wane ne. Na ce mutuwa yayi. Mutuwa sau nawa yayi? Sau ɗaya. Zai sake wani? Kai sau nawa za ka yi? To kai ka bari ka je ka faɗo a tifa sai ka mutu. Ko ka bari ka faɗi, ko ka bari ka mutu kana mafarki, ka yi ihu daga kan gado ka faɗo ka mutu. Na ci dai mutuwa ce. Misali na biyu, wannan na bada misali akan manya kenan, mazaje. Sannan ga misali akan ku matasa. Sadaukar da rai saboda addini, ballantana abin da bai kai rai ba.
Kai kana da labarin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa arda? Wannan matashi ɗan albarka da ya tashi a gidan albarka, ƙanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan baffansa. Tsabar sadaukarwa, ya shiga wani abu mai haɗarin da zai yi wahala matashi ya ya shiga irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi da ya tashi hijira ya ce, ni zan fita in gudu da daddare, kai kuma za ka kwanta a kan gadona kamar kai ne ni, kuma ka lulluɓe kanka saboda kar a gane ka. Idan sun zo nema na, za su zo akan za su kamun hari, za su kashe ni, Allah zai tsare ka. Idan kuma ka mutu, mu haɗu a aljanna. Sai ce, na'am ya Rasulallah. Kawai sai je kwanta ya rufe kansa, manzon Allah ya fita. Wallahi bai ba wa manzon Allah kunya ba, kuma haka aka zo aka gan shi a wurin, amma ba wanda ya iya taba shi saboda tsabar sadaukarwa ce. Yanzu don Allah za ka iya yin haka wa addini? Ka je ka kwanta ka rufe idon ka, kar ka buɗe a gane ka, kuma za a kawo hari ne, za a kawo kisa, kuma a ce maka in ka mutu mu haɗu a aljanna. Inda ba don tsarkin zuciya ba da tsabar yaƙini, za ka yi ka aljanna nan ai ba a ganta ba ido tukunna. A'a, na yi sallah in yi addu'a, amma wannan kan ba duk abin da muke jira kenan ba. Da ka yi sallah, ai na yi sallar isha, ai na yi sallar asuba, don haka zan yi addu'a in yi nafila raka'a biyu, amma sadaukarwa ba za ka iya ba. Haka Annabi sallallahu da ya ga zuciyar Ali ta dace da irin wannan, haka ya rinka yi da shi. Da aka zo yaƙin Badar, duk wanda ya fito ya ce a kawo wani ya fito a buga da shi, sai Annabi sallallahu ya ce, kum ya Ali, tashi Ali, sai kawai Ali ya tashi. Haka aka yi a Badar, haka aka yi a Uhud, haka aka yi a Khandaq. Duk lokacin da Annabi zai tura wani, baya gadara da kowa da zai nuna shi ya ce je ka a mutu, sai dai Aliyu ibnu Abi Talib. Me yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sadaukarwa. Yanzu wannan za a ce kawo kuɗi ya ki kawo, tunda ya ba da abin da ya fi komi tsada a duniya. Me kuɗi? Me lokaci? Tunda ya ba da ransa. To wani zai ce ai yanzu mu ƴan ƙanana ne, ba a zo kanmu ba, ana magana akan su babban yaya ne. To shin kana da labarin Mu'ad da Mu'awwad, ƙananan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yaƙin Badar? Yara ne ƴan ƙanana. An zo ana yaƙi, Abdurrahman ibn Auf, kamar da yake cikin Bukhari, ya ce ana cikin yaƙi, ina cikin sahu, kawai sai ga waɗansu yara matasa guda biyu, ɗaya yana dama, ɗaya yana haguna, suna riƙe da takobi. Ɗaya ya kama hannuna ya ce, Baffa, wane ne Abu Jahal? Ya ce, me za ka yi da Abu Jahal? Yaron ɗan mutanen Madina ne, shi bai san Abu Jahal ba. Ya ce, ina jin labarinsa ne, an ce yana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce yau idona idonsa la yufariqu sawadi sawada. Ya ce wallahi in muka yi ido da shi, to ko ni ko shi, ko dai in kashe shi ko ya kashe ni, amma ba zan rabu da shi ba, inuwata ba za ta rabu da inuwarsa ba, sai dai ɗaya yana matsayin gawa. Sai ɗaya na gefen ya gama jin na wannan, sai ɗaya na gefen ya ja shi, sai ya gaya masa irin abin da wannan ya faɗa. Sun rabu, ba su ma haɗu ba, ballantana ya ɗauka wai manufar kowa da tasa, kuma kowa da gaske ke yi. Sai ya gane waɗannan yara, ya kalle su ya ce, to abin mamaki. Ka san kai a yanzu kafin ka ga irin wannan sai dai ana fim, in ana movie za a iya haka. Amma Abu Jahal, ka san waye Abu Jahal? Shine general fa na sojojin da za su zo, kuma shine mafi girman abokin gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ƴan ƙananan yara sun ce da shi za su iya. Tsabar sadaukarwa da tsarkin zuciya. Ana cikin yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, sai gashi nan yana tafiya irin tafiya ta sadauki, batsaran wani a'an nas, yana ce kai kai nan, kai kai nan, yana jagorantar al'amari, yana ta sa ana ta kisa, ya sa hulan kwano, ya sa wane ne, ya yi shigan yaƙi. Sai ya ce musu, ga mutumin ku can. Wallahi waɗannan yara ashe da gaske suka yi kabbara, suka ratsa tsakanin jama'a suna gudu, mutum ɗaya kawai suke nufi.
Wallahi suna zuwa, wannan yana ta hannun dama, wannan yana ta hannun hagu. Kaga Abu Jahal ya ga 'yan ƙananan yara, ba zai ɗauka irin waɗannan, zai yi tunanin sai manyan sun zo da su za a buga. Haka shi ba ta irin waɗannan yake yi ba. Yaran nan suna zuwa suna ƙasa, gashi sun yi tsayin su bai kai yadda za su iya da shi ba. Wallahi suka yi kukan kura suka tashi sama. Wannan ya kawo sara ta dama, wannan ya kawo ta hagu, suka dake shi a tsakiya, suka tsinka kansa ya faɗo a ƙasa matacce. Sun gama cika aikin Allah. Suka ɗauko takubansu da jini a jiki yana ɗiga, suka zo suna, ya Rasulallah, inni qataltu aduwallahi Aba Jahal, ni na kashe Abu Jahal. Manzon Allah ya dube su ya ce, kai, kun san waye Abu Jahal? Kun san wa kuke magana? Ya ce, wallahi na kashe shi. Ɗan ya ce, wallahi ni na kashe shi. Manzon Allah ya ce, waye kashe shi a cikin ku? Wanda ya ce ni ne, wannan ma ya ce ni ne. Manzon Allah ya ce, ku kawo takobin ku gani. Manzon Allah sallallahu alaihi yana ɗagawa ya ga jinin, ya ce, ƙwarai wannan jinin Abu Jahal ne. Ya ɗaga wannan ya ce, ƙwarai wannan jinin Abu Jahal ne. Yara ƙanana sun cika aikin da manya. Yanzu duk duniya inda za mu taru mun kasa mu yi abu ƙarami, su kuma sun sadaukar da ransu sun yi wa manzon Allah abin da zai faranta masa rai. Allah zai ci gaba da tuna su, mu ma za mu ci gaba da tuna su, kuma ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha, albarkar su ba za ta bushe ba. Mu me muka yi wa addini? Wannan daga cikin yara kenan fa. Mun girmi waɗannan yara, muna da damammaki sama da irin nasu, amma tsarkin zuciyarsu kaga abin da suka yi na sadaukarwa wa addini. Kai yanzu mai ka iya sadaukarwa addini? Misali na gaba shine wani zai ce, to ai shi yanzu bai da cikakken lafiya, ai shi yanzu yana da uzuri kaza. Duk uzurin da kake da shi baka kai uzurin gurgu ba. Shin kana da labarin Amr ibn al-Jamuh? Amr ibn al-Jamuh gurgu ne, baya iya tsayawa akan kafarsa, kafafunsa a yanke suke. Yana da 'ya'ya, ya ce wa 'ya'yansa, mu je yaƙin Badar, mu je mu nemo aljanna. Suka ce, baba ba za ka je ba, mu za mu je mu wakilce ka. 'Ya'yan albarka suka je suka yi jihadi suka dawo. Baban yana takaici, ya ce, kun je kun nemo aljanna kun bar ni a gida. Suka ce, baba baka da lafiya. Da aka zo yaƙin Uhud sai ce, yanzu kan sai na je. Suka ce, baba ba za ka je ba. Ya ce, sai na je, ba za ku je kuna nemo aljanna ku bar ni a gida ba. Gurgu ne ba. Suka je suka samu manzan Allah sassam, suka ce, ya Rasulallah, mun hana baba zuwa, amma baba ya ce sai ya je, ya za mu yi da shi? Ya kira shi ya ce, Allah dai ya ɗauke maka, laisa alal a'ma haraj wala alal a'raj haraj, baka da buƙata ba sai ka je ba. Ya ce, ya Rasulallah, ina neman aljanna ne. Ya ce, to ba damuwa, an baka dama, je ka nemo. Ya samu approval daga manzan Allah salasa, yana murna, yana ce, jama'a ku taya ni murna, zan je neman aljanna. Aka zo tafiya, ya sallama da mutanen gida. Ya ce, ya Rasulallah, ya ce, in ta zama a nan ina gurgu, ina ta wahala, ina bukatan aljanna, kuma in zauna a nan a barni. Ya ce, wallahi ya Rasulallah, ba zan zauna ba, ina so in je. Ya ce, ya Rasulallah, abin da nake so ka gaya mun shi ne ka shafa mun mai a baki, yadda nake gurgu ina rarrafawa a nan, idan na mutu a can zan rarrafa a cikin aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, ƙwarai za ka rarrafa a cikin aljanna. Wallahi haka ya shiga, haka shi ma ya shahada a yaƙin Uhud, aka kashe shi. Da aka zo binne shi, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, ku haɗa shi da shi da abokinsa ku binne su tare, tare za su tashi a ranar kiyama yadda suke tare a nan duniya. Ya ce, wallahi na gan shi yana rarrafawa da gurguntan sannan yana shiga aljanna. Yanzu kai kafafunka huɗu ne ma, kana da kafanka, kana da na babur ɗinka, ko kana da kafarka, ko kana da na kekenka. Wani yana da kafa shida da na motarsa, amma bai iya wa musulunci komi da shi ba. Tir da kafafunka wallahi. Me amfanin kafafunka in ba za ka nemi aljanna da shi ba? Gurgu da bai da kafa ko ɗaya, bai da keken guragu, ya je ya nemi aljanna kuma ya samu. Kai an barka. Ba a neman ranka ba yanzu, ba a neman jininka, lokacinka kaɗai ake nema da dukiyarka kaɗai shine musulunci yake so.
In muna musulunci yanzu kashe mu ake yi, an ce mu kashe wani, duk ba wannan. Mai sauƙin kawai za ka yi, ka ba da lokacinka. Amma wani sallah ma ta gagare shi wallahi. Wani zuwa wurin wa'azi ya zo ya ji irin wannan magana ma ba zai iya zuwa ba wallahi. Me amfanin rayuwarka? Sannan kuma daga cikin mutane, tana ɗaya daga cikin masu shayarwa ne a wurin yaƙi. Wannan yaƙin na Uhud, tana ɗiba wa mutane ruwa tana ba su, aikinsu kenan, saboda Allah bai ɗora wa mata jihadi ba. Don an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hal ala nisa'i jihad? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce jihaduhunna al-hajj wal umra. Jihadin mata shine kawai su je hajji da umra, amma Allah bai ɗora musu jihadi ba. Amma wannan matar tana kallon maza suna aikinsu amma ba su cika aikin ba, ta ce wallahi za ta cika. Ana gaban manzan Allah sallama, yaƙi ya yaƙi, hamiyatul watis, wuri ya yi zafi, wasu daga cikin maza sun gudu, sun mawallaitun mudbiri, wasu sun jefar da takubansu. An yi kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta watsar da ruwan da take yi, ta je ta tare wani, ta dake shi, ta ƙwace takobin shi, ta cire mayafinta, ta ɗaura, ta yi majanyi da shi, kawai ta shiga ta yi kukan kura, ta fara yaƙi. Ta je ta tsaya a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai iya isowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana sara ana saranta, tana duka ana dukanta, wallahi bata gudu ba, bata motsa ba. Manzon Allah yana ganin ta sai dai ta yi dama ta buge waɗannan, ta yi hagu ta buge waɗannan, maza kuma suna ta gudu. Tana ta sare arna har sai da Ibnu Qam'a, wanda ya ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam raunin nan, Allah ya tsine masa, ya kawo takobi ya sare ta a baya, sai da ya burma mata baya har kana ganin rami. Ga 'ya'yanta ga mijinta, tana ce ku taso ku zo ku nemi aljanna mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina kuke maza? Manzon Allah yana ce man yutiqu ma tutiqina ya Umma Ammara. Yace waye zai iya irin naki na Ummu Ammara? Ke da ki ci gaba da aikin ki kawai, amma maza sun gudu ba za su iya abin da kike yi ba. An sare ta har za ta yi shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata kafin ki cika, salini ya Umma Ammara, tambayi abin da kike so a baki. Ta ce ya Rasulallah, inni as'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasulallah, da ni da iyalaina da mijina da 'ya'yana ina roƙa mana ya manzan Allah mu zama makwabtanka a cikin aljanna. Manzan Allah sassa ya ce antum rufaqa'i fil janna, ku makwabtana ne na kusa da kusa a aljanna. A nan ta cika ta yi shahada. Nusaiba bintu Ka'ab ranta ta bayar. In aka sare ta tana jin zafi, kuma idonta tana gani ana saran waɗansu maza ma sun gudu, amma ta zo ta tsaya ta yi abin da maza ba za su iya ba. Aljannar da muke so ita take so, amma a yanda muke a yanzu aka zo aka ba mu aljanna iri ɗaya, an yi adalci tsakani da Allah ne. In an ce Allah ya sa mu zama makwabtan Annabi a aljanna haka da haka, sai mu ce na amin amin, mu zama makwabta haka da haka. Kai ka ce abun wasa ne, ita tana wurin, kai ma ka zo wurin. Kawai za ka je? Anya za mu je aljanna jama'a? Aljanna fa tana da tsada wallahi jama'a. Kar ka ɗauka aljanna da addu'a kawai za a samu. Laisa bi amaniyikum wala amaniyyi ahlil kitab. Ba da yawan gurace gurace da cewa mu ne kaza, mu ne sunna, mu ne, wallahi ba da haka ba ne. Sai ka yi aiki. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Waɗannan kaɗan ne daga cikin misalai da suke nuna mana yadda ake sadaukar da rai saboda addini. Amma abin da muke nema mu sadaukar jama'a shine lokacinmu da kuma dukiyoyinmu. Mu sadaukar da waɗannan saboda addininmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana wannan addinin a cike, amma yanzu addinin yana ta yin baya, a hannunmu yake yin baya. Mun riƙe wa manzon Allah amana?
Sannan waɗannan sahabbai sun zubar da jininsu saboda addinin ya same mu. Za mu bari addinin ne ya ɓare a hannunmu? Don Allah, ‘ya'yan uwana musulmi, a duk inda muke, istajibu lillahi wa rasul, mu amsa kiran Allah da kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idza da'akum lima yuhyikum, a yayin da suke kiran mu ga abin da zai ba mu rayuwa. Wannan daɗin duniyan ba shine rayuwar ba, addini da lahira shine rayuwa. Wa innal akhirata lahiyal hayawan. Mu nemi lahira da aikinmu, mu nemi lahira da sadaukarwarmu. Dukkan al'amarin addini in ya zo a ganka a ciki, ka rinka sauraron karatu na malamai, ko a cassette, ko a audio, ko a video. Ka rinka zuwa inda ake wa'azi, ka ji me aka ce, sannan duk abin da aka faɗa ka yi, a yi tare da kai. Ka yi sallar jam'i tare da musulmi, ka yi azumi tare da musulmi, ka ba da zakka. Sannan kuma duk abin da aka ce ana nema na addini, ka tabbatar akwai naka a ciki, na daga lokaci da dukiyarka. Da wannan ne za mu tarar da sahabbai a inda suke, don Allah Maɗaukakin sarki ya ce walladina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Duk wanda ya bi su da kyautatawa zai shiga cikin waɗanda Allah ya yarda da su. Allah ya yarda da mu, Allah ya ba mu damar da za mu sadaukar da rayukanmu da lokacinmu da dukiyoyinmu saboda addininsa. Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakuranmu, ya daidaita mana gazawarmu, ya kuma karɓa mana mai kyau ɗinmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya saka ma malam da alhairi. Muna ma Allah godiya ƙwarai da wannan ni'ima da ya muna. Wallahi samari yan uwa, yau dai mun ji ko? Ko ba mu ji ba? Za mu yi aiki da shi. Kun ga wai ba ranmu ake nema yanzu ba, me ake nema? Don mala ya ce abubuwa guda uku: rai, dukiya, lokaci. Shi yanzu batun rai rufi'a, an ɗage maka wannan ko? Saura ne. Amma shi ma bai da ban mamaki wata rana ya iya ya faru. Ba wai yana nan ba, ma bai da mamaki ya iya ya faru at any time. In ya faru sai ka shirya. In ban manta ba, cikin Muwatta na Imam Malik, kaman ko yaƙin Uhud ne aka gama, manzo Allah sai ya tambaya, ya ce man ya'tini bi khabari Sa'd ibn Rabi'a. Annabi ya ce wa zai zo mini da labarin Sa'ad dan Rabi'a? Wani sahabi ya ce ana ya Rasulullah. Sahabin ga shiga cikin jama'a yana ta dube-dube, sai ya ga Sa'ad na daga mai hannu. Me kake ce? Kai annabi ce yanzu in duba. Ya ce to ni dai kana gani yanzu dai lokaci ya riga ya kai, zan mutu kenan. Amma in ka koma ka ce ma annabi ina gaida annabi, yana kwance cikin jini cikin magagin mutuwa, in ka ji ka ce ma annabi ina gaida shi. Ya ce bayan ka gaida annabi, sauran sahabbai da ke kewaye da annabi ka ce na ce in ɗayansu na raye wani abu kaɗan ya taɓa annabi to ba su da uzuri gaban Allah. Ma'ana kafin wani abu ya taɓa annabi sai an rasa sahabi ko ɗaya raye. Amma in wani na da rai har wani abu ya taɓa annabi to ba su da uzuri gaban Allah. Doktor, mun gode, kuma doktor muna son ka ƙwarai, gaskiya muna son ka, muna ƙaunanka. Ha, ba da ɓata lokaci ba, za mu kira kwamandan tafiya Asadu Sunna, shi na Sheikh Muhammad Umar Jallo. Shi ma zai zo ya ɗan ba mu nubza wani abu kaɗan na labarin doktor. Don gaskiya an kana jin labarin malumma sai kai ma kana ne, wallahi sai abin na encourage ka, yana ƙara maka ƙwazo, kai ma ka nemi ilimi. To malam zai ba mu labarin tarihin malam kaɗan, sannan kuma ya nemi muna taimako. Yau kuma za a gwada, jiya an gwada, Yau kuma za a gwada mu gani mun bayar ko ba za mu bayar ba. Sannan gobe Allah ya kai mu, dokta zai tashi zuwa Kumashi. Muna roƙon Allah, Allah ya kai su lafiya, ya kuma dawo da Dokta Accra lafiya, kuma ya kai shi gida cikin iyalan shi lafiya. Malam Muhammad, bismillah. Allahu akbar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وصلاة وسلاما على أشرف خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mun ji karatu bakin doktor, zai ma karatun malam take shine al'amalu liddin mas'uliyatul jami'. Ma'ana musulunci, aiki ma musulunci nauyi ne da ke kan kowa. Na ta muna fahimta. Kaga irin gwagwarmayan da sahabai suka yi, mu ma za mu iya mu yi irin shi, ko ba za mu iya ba? Iyakan gwargwadonmu. Kaka zauna ka ce a addini na malumma ne. Kamar yadda muke faɗi, shi yasa aka jima ba a je ko ina ba. Kowa na ganin shi ba zai yi komi mu musulunci ba, she me, she malumma. Malami kuma akwai majalinsa a karantar, a yi wa'azi, a yi hukunci, a yi shari'a. To amma wani ɓangare ba aikin shi ba ne. Kamar na sha gaya muku, malami ya kamata yi business. Amma na tabbatar da za ka hadu da malamin ka turaku kuna kokuwa kan sa, ka yadda? Ko da za ka hadu da malamin ka habo yana rantsuwa kana rantsuwa, ka yadda? To ko ka yadda ma, to masallaci karatun akwai lokaci. Kenan an raba aikin ne, kakka yadda a yake musulunci ta wurinka. Allah ka fahimtar da mu. Shi yasa ya kamata mu yi kishin musulunci. Ba ba a ƙoƙari ba ne a yi haka nan. Wallahi waɗansu na ƙoƙari. Misali, zan baka misali, 'yan agajin ga da kuke gani tare da mu, ku ba ku san su ba. Akwai dan agajin da ka je gidan shi, kaga motar da yake amfani da shi, da za a ce maka zai sa kayan agaji kuma, wallahi ba za ka yadda ba. Ga kuɗi, ga yarantaka, tsarmayi ne, ga arziki, ga lahiya, amma ya bar duniya ya zo ya saya bayan malam. Ya yi nashi ko bai yi ba? To ni da kai me za mu yi? Akwai lokacin da ladani na ya je Kumashi karatu. Wani ladani na ne ya je Kumashi karatu. Da ya dawo shi ce, "Malam, ban karatu kuma." Ya ce, "Lahiya?" Ya ce, "Wallahi she na wanke kasake sa'an nan ci abinci, shi yasa ba zan yi karatu ba." Na cira wani bawan Allah, na ce, "Ka ji abin da wane ya faɗi, wai ba zai yi karatu ba saboda ya ce yana gajiya, yana wahala." Shi ce, "To a gaya mai, matukan yana da rai zai duba shi har ya gama karatun shi." Yanzu hakan ga samarin ya haddace Qur'ani. Aka sai mai fonun da na farko, fonun da aka sai mai ma, ni da na zan malamin shi ban da wannan fon. Kuɗin abinci na zuwa, komi na zuwa. Ya ce, "Malam, yanzu na haddace Qur'ani." Malam Allah ga ya yi nashi ko bai yi ba? Ya yi ko bai yi ba? To da mun samu ire-iren waɗanga mutane ne, wallahi musulunci ba zai kasance yadda yake yau ba. An nattajahta ila al-islam fi baladin tajidhu qat-tayri maksusan janahahu. Allah kare mu. Saboda shi mu tashi, mu tashi. Malam ya kwadaitar da mu. Mutum guda ya gayyaci malam, amma ka duba mutane nawa ke amfani da karatun shi. A mutum guda ya gayyaci malam, boga ne shi ma ya yi, ya zo ya sa babban ce, ya yi mugun baba, ko ba haka ba? Ya kawo bensin shi kuma ana buga music kamar yadda bogasin ke yi. Amma shi ce a malam zai cira ya zo ya yi wa'azi. To ni da kai me muka yi? Na ta muna fahimta ko? E, shi ya cira malam, kai fa? Wani ma zo ka saurari wa'azin ma ya gagara.
Allah ka kare mu. Bayan Allah, shi bawan Allah ga Malam Dr. Mansur, kowa ya san shi, amma wai yi wani nubza wane ne? Kamar yadda aka gaya muku, ana kiransa Mansur Isa. Daga ina? Daga Najeriya. An haife sa December 74, 1974. Ashe sarmayi ne ko ba sarmayi ba ne? Matashi ne ko ba matashi ba ne? 74. Amma ka duba yau, saboda addini an bar ko'ina, an bar iyaye, an bar mata, za a zo me? Za a zo a tallafa ma musulunci. Yana da mata biyu, kuma ya yi karatu ne daga Najeriya wurin ma'aifin shi, ma'ana wurin baban shi. Baban na da rai har yanzu, Allah ya ja kwana. Bayan ya gama, ya wuce je kasa mai tsarki Saudiya ya karatu. Yanzu haka yana da digirin da ake kira doctora. Doctor digirin ga kuma da yake da shi cikin philosophy, cikin falsafa. Sau shi jiyan ka duba karatunsa kaga ya nuna muna kamar shi philosophy ne. In ba ka kwantar da haka ba ka fahimta ma me yake so ya faɗi. Ka san in falsafa haka ne. Bawan Allah ga muhadir ne, mai lecture ne cikin University Bauchi. Yana muhadara daban-daban. Banda shi kuma ya samu magisterin shi cikin kanun, law. Kuma haka kuma ya samu diplominsa kuma cikin shari'a. Sa'an nan ya samu doctora. Nan zuwa shekara 2 zai zama me? Zai zama professor. Yana cikin zane-zane. Kun san me yasa? Su Najeriya Allah ya sauke musu hanyar karatu. Ba mu ba ne, mu muka dawo daga jami'a kana ga ka gama komi, ka samu kujeranka ka zauna kana dogon larabcinka, rijiya tsawon shi kaza, masallaci kuma in za a gina mita kaza, baka zuwa ko ina. Amma su wurinsu in ka dawo daga jami'a, sai ka ga wanda ka karantar za shi. Wallahi na gaya maka, abokaina da muka gama karatu, waɗansu ma almajiraina ne, dukkansu sun zama doktor. Amma mun zo Ashaiman muna kokuwa da kuɗin cefane. Ko ba haka ba ne? Kana kokuwa da kuɗin cefane, yaushe za ka yi karatu? Akwai karatu kuma? Mun kai sadakallahu lazim. Doktor, ko ba haka ba? Kai kuma kuka hana mu ma zuwa karatu ma. Problem. Problem. Amma su Allah ya hore musu, ko ma bai je jami'a ba, akwai wurin ga jami'a daban-daban daban-daban. Kana gida kana zana mastersinka, ka zana doctorinka, kaza kaza. To mu ma Allah ya ba mu wannan. Allah ya ba mu wannan. Kamar yadda kuka sani, Dr. Mansur, wanda ya kalli karatunsa na shekaran ga, shi da dansa suka yi tafsiri. Waye ga wannan? Na shi da dansa, dan na jamai ana tafsiri. Akwai abin da yake haka? Ha? Wa man yushabih abahu fama zalam. Allah ka kare mu. Allah ka ja kwana. Kamar yadda Malam Bello ya ce, Doktor, muna son ka saboda Allah kaɗai. Allah ka hada mu gidan aljanna. 'Yan bogasin da suka gayyace shi, 'yan Germany, kun ga Boga na Germany, aka tara kungiya ana taimaka ma addini. Kai Boga fa, kenan mu ba mu da uzuri ai. Ai da ana ganin ma Boga ma ne. To amma yanzu abin ya juye, shiga mutum ya tashi nan, bai da addini, in ya je Turai kafin ya dawo gashi da gemu ya zama dan sunna. Eh, sosai ko. Wallahi ni na ga Bogan da bai sallah ma da muke nan. Da sallah chat. Kafin ya dawo sai na gan shi da jallabiya. Ina expecting ga wani babban wando mai jan kasa, duwawu na waje, sai na gan shi da jallabiya. Kuma da me, da gemu kuma yana shefewa da asa. Na ce, eh, Daga Amurka? Ya ce eh. Kaga ashe komi na sakewa. Kawai shi in ka je Turai ka zama mutumin banza, tun da kai mutumin banza ne. Allah ya kare mu. Allah ka sa albarka cikin rayuwa. Wanga babban nasara ne a ce Nurul Bayan yawancin waɗanda ke cikin 'yan Turai ne, ana sa kuɗi a je a gina babban wuri. Wurin ga da za a gina, za a yi SS fa. Kun san problem mu, mu Ghana, SS. Haka ne ko? Babban problem mu shine SS. Ka duba yaro ya haddace Qur'ani, ga ata da hijabi, yaro ga shi da karatu, ya kai SS, malam, shi lalace. Shi lalace. Ina da yaro wanda ya haddace rabin Qur'ani, da ya je SS ya ce, "Malam, yanzu ba karatu." Na ce mai, "Baba, ba karatu?" Na ce, "Ya ba za a yi karatu?" Ya ce, "Ah, yanzu ya mu programin da muke yi, yanda muke karatu, na ce zan karanta Qur'ani, na fail, saboda ba lokaci." Na yi, na yi haka na bar shi. Shekaran ga zai zana, na ce, "To, ko ka kare baka zuwa university, shi ka gama haddace Qur'ani." A sosai ko, wani university kuma? University ina? Ka zo kawai kana da dogon turanci baka san Allah ba. Ha? Ba nan aka ce ma ɗayanmu vice president musulmi, aka ce a takbir, sai ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Doctor, baka ji maganan gaba ko? Allah ya sa baka ji maganan ba. Baka ji ba ai. Ba mu son ya ji magana ya je da shi Najeriya. Vice president, Allah ya ji kanshi. Ana a takbir ya ce sallallahu alaihi wasallam. Me ya kawo wa? Ba karatu. Ba karatu. To Allah ka kare mu. Bayan Allah, ba zan bata maganan malam ba, ko ba zan kawo maganganu na in sa cikin maganan malam ba, ballace a manta da abin da ya faɗi. Kawai zan gaya muku, Nurul Bayan za mu nema taimako saboda mu sa wurin nan SS nan. Hanya Afienya yake, ka je ka duba. Hawa nawa ma ne? Hawa uku. Hawa uku. Classes daban-daban za a buɗe SS. Kuma ina za a buɗe? Daga ina? Ashaiman. Ba je da shi Kumasi ba, ba je da shi Tamale ba, ba je da shi Wa ba, ba je shi Ashaiman. Me yasa? Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda shi ba za mu yawaita maganan ba, za mu nema taimako saboda ƙarfafa wannan tafiya. A shirye kuke ko ba shirye kuke ba? Ban ji ba. Ban ji ba. Duk wanda ke shirye ya daga hannunsa ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, yanzu muna cikin talauci, akwai talauci ko babu? A ce alhamdulillah, ba amsa ba. 100 Ghana nake so mutane 20. A taimaka ma tafiyan. A taimaka ma tafiyan. 100 Ghana mutane 20. Bayan Allah, wa zai buɗe koha? Ku sani fa, Malam Bello, kai kuma kana da vim o, amma an fi ka imani, amma an tap ne. Wani uku, hudu, biyar, shida, bakwai, masha Allah, takwas. A kawo. Boga da kansa, bawan Allah ga shi ya gayyaci malam. Allahu Akbar. Allah ya sa mai albarka. Kai. 10, 11, 12. Masha Allah. Bari in je da duka. To, na ji, na yarda. Bogasin kenan da suka gayyato malam. Alhaji Ali kenan. 12. Na. 'Yan agaji su doki. Mun samu mutane 12, sauran takwas. A taso, ina agajin su zo su doki kuɗi mana. 12, 13. Na. 13. Na. 13, sauran bakwai. Bayan Allah a taso, sauran mutane bakwai.
A taso. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Bayan Allah, taso. Goma sha nawa? 13. Sauran mutane takwas ina suke? An shiru. To, 'yan 50 Ghana su taso. Wanda ke da 50 Ghana ya tashi. In ji wani malami ya ce bila adad. 50 Ghana. Allahu akbar. Alhaji Abdulkarim, Allah ya saka da alheri, ya yaye maka damuwa duniya da lahira. Mun samu biyu, mun samu uku. 'Yan 50 Ghana ku taso jama'a, a taso. 50 Ghana cedis. Kakka yadda shaitani ya ce maka kuɗin kokon matanka ne. Kakka yadda ta an ka bayar, gobe Allah zai baka. Wallahu ya'idukum magfira. Na'am, huɗu ko biyar ne? Biyar. A taso. Masha Allah, Allah ramma da kanshi. Hey fa, hey fa, amarya kata ce. To, shida. To, ni dai amarya tana magana ba ni nan. Na'am, hey, Hadi da kanshi. Amma ka bar mari ko? Eh, masha Allah. Wani agaji ne she mari. Ba wuya ya ce, "I go slap you." Allah ya kare mu. 50 Ghana. 'Yan 20 Ghana su ma su taso. Mun ga 'yan 50, 'yan 20 su tashi. Kai, 'yan 10 ma su taso. 'Yan 5 ma su taso. 'Yan coins ma su taso. Kai, baka da shi ma zo mu gaisa. Malam, ku doki muna kameran mu, in suka fashe shi wallahi cameraman kai za ka biya fa. Na'am, masha Allah, masha Allah. Allah ya saka. Kusa nan, kusa nan. Eh, kusa nan. Allah ya saka da alheri. Masha Allah, masha Allah. Allah ya saka da alheri. Jazakumullahu khair. Kowa ya sa nan. Na'am, kowa ya sa nan. Masha Allah. A sa, a sa wuri. Jazakumullahu khairan. Ya ake karban fi sabilillah? Ya ake karban fi sabilillah? Na'am, jayyid. Masha Allah. Fi sabilillah. A taimaka fi sabilillah. Na'am, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alheri.